Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka. Barkamu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na labaran Channels tare da ni Abubakar Salihu. Rahotanni daga Imo na cewa wasu 'yan bindiga sun kai hari a shalkwatar rundunar 'yan sanda da wani gidan yari da ke birnin Owerri, wato da ke Owerri, babban birnin jihar. Ganau sun shaidawa kafar yada labarai ta BBC cewa lamarin ya faru ne daga tsakar daren Lahadin wayewar garin Litinin ɗin nan. Rahotanni sun kara da cewa 'yan bindigar, waɗanda ake zargi 'yan ƙungiyar IPOB ce da ke fafutukar ɓallewa daga Najeriya, sun kuɓutar da fursunoni da dama daga cikin gidan yarin. Ba a san adadin fursunonin da ke gidan yarin ba a lokacin da aka yi wannan hari. Sai dai a bara ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta Amnesty International ta ce ana tsare da mutane 2,156 ne a gidan yarin da aka gina domin ɗaure mutum 548. Wani mazaunin birnin mai suna Paul ya shaida a kafar yada labarai ta BBC cewa karar harbe-harben bindiga ta hana sa bacci a daukacin daren Lahadin. Wakilin BBC a birnin ya ruwaito cewa an kashe mutum guda a yayin da aka kona motoci fiye da 30 sakamakon wannan yamutsi. To yanzu dai muna jihar ta Imo, inda rahotanni daga jihar suka bayyana cewa mutum uku sun halaka bayan wani hari da ake zargin ƙungiyar mayaƙan Biafra ta kai wa al'ummar Hausawa da ke yankin Orlu na jihar. Al'amarin da ya jefa al'ummar Hausawan da ke yankin cikin zulumi. A cewar wani ɗan kasuwa Bahaushe mazaunin yankin na Orlu, Alhaji Adamu Ali, tun daga watan Agustan bara zuwa yau ƙungiyar ta Biafra ta halaka Hausawa 12 baya ga asarar dukiya ta kusan naira miliyan 42 da suka tafka. Ɗan kasuwar ya ce ba zai iya bayyana wani dalili da ya sa 'yan Biafran suke kai musu hari ba, don ba mu da faɗa da kowa, ba mu da tsokana da kowa. Ya ce a halin yanzu 'yan Biafran ba su fara bi gida-gida ba, amma suna kai hare-hare akan masana'antun Hausawa inda suke harbe su. Jami'an tsaron rundunar 'yan banga ta Amotekun sun ce sun kama mutane biyu da suke zargi da yin garkuwa da mutane a jihar Ondo. Tashar talabijin ta Channels ta ruwaito cewa 'yan bindigar na Amotekun sun kama sun kuma ceto wasu matafiya su uku akan hanyar Ifira Akoko zuwa Iduani da ke karamar hukumar Oshe daga hannun masu garkuwa da mutanen. Matafiyan su ne Adewale Adebisi, sai Ahan Mary da kuma Ladi Bude, waɗanda wasu mutane ɗauke da bindiga suka sace a yayin da suke balaguro tare da wasu mambobin cocinsu daga Benue zuwa Akure da ke Ondo da safiyar Asabar ɗin nan, a cewar rundunar ta Amotekun. Rahotanni sun ce masu garkuwa da mutanen sun tsare hanyar, sa'an nan suka umarci mutanen da su fito daga cikin motocinsu, daga nan kuma suka shiga daji da su. To dangane da wannan batu, gwamnatin jihar Kaduna ta ce za ta hukunta duk wanda ta kama yana tattaunawa ko biyan kuɗin fansa a madadinta ga 'yan fashi ko 'yan ta'adda a jihar. Gwamnatin ta shaida haka ne a wata sanarwa da kwamishinan kula da harkokin tsaro ya fitar, yana yin watsi da rahotannin da ke cewa gwamnatin jihar ta kafa kwamitin da za su shiga ko kuma kwamitocin za su shiga tsakaninta da 'yan fashin. Gwamnatin jihar ta Kaduna ta jaddada cewa babu wani irin wannan kwamiti na masu shiga tsakani. Gwamnati ba za ta tabbatarwa ba ko biyan kuɗin, wato ba za ta tattauna ko biyan kuɗin fansa ga 'yan fashi ba. Duk wanda ya yi ikirarin yin hakan ta kowane hali, idan aka kama shi za a hukunta shi, a cewar wannan sanarwa. Gwamnatin Kaduna kuma ta yi kira ga mutane da su bayar da rahoton duk wanda ke ikirarin cewa shi wakilin gwamnati ne da ke tattaunawa da 'yan bindiga. To har yanzu muna kan wannan batu, inda tsohon shugaban kasa Olusegun Obasanjo da fitaccen malamin addinin musulunci nan Sheikh Ahmad Gumi suka yi kira ga gwamnatin tarayya da ta kafa kotuna na musamman domin hukunta 'yan bindiga da masu yin garkuwa da mutane domin neman kuɗin fansa da mutane da suka mallaki makamai ba bisa ƙa'ida ba. A cikin wata sanarwa ta haɗin gwiwa da suka fitar bayan wata ganawar sirri ta tsawon sa'o'i 2 da suka yi a Abeokuta, tsohon shugaban ƙasar Obasanjo da Sheikh Ahmad Gumi sun buƙaci gwamnatin tarayya da ta samar da hanyoyin magance matsalolin tsaro da ke ci gaba da yi wa ƙasar nan katutu a kowane yanki na ƙasa. Haka kuma sun ba da shawarar neman haɗin gwiwar hukumar bunƙasa tattalin arzikin ƙasashen yammacin Afirka, ECOWAS, wajen shawo kan matsalolin tsaro da suka ƙi ci suka ƙi cinyewa a Najeriya. Obasanjo da Sheikh Gumi sun kuma buƙaci gwamnatin tarayyar da ta sake duba yiwuwar afuwa ga 'yan bindigar da ke niyyar tuba Tare da samar musu matsuguni da koya musu sana'o'i na hannu tare da sama musu ayyukan yi domin wanzuwar zaman lafiya. Sun kuma jaddada buƙatar gwamnati da ta yi duk mai yiwuwa wajen zaƙulo miyagun 'yan ta'addar da ba su da niyyar yin tuba domin hukunta su a ƙarƙashin doka. A nan kuma Bishop ɗin ɗariƙar Katolika na Sokoto, Matthew Hassan Kukah, ya sake caccakar gwamnatin tarayya a ƙarƙashin jagorancin Shugaba Muhammadu Buhari akan taɓarɓarewar tsaro a ƙasar nan. Bishop Kuka ya soki gwamnatin ne a saƙonsa na Ista. A saƙon mai taken "Najeriya kafin ɗaukakar mu ta tafi", Bishop Kuka ya yi waiwaye ne akan halin da Najeriya da al'ummarta ke ciki a halin yanzu. Mr. Kuka ya ce Najeriya ta zama filin da ake kashe ɗimbin mutane saboda gwamnati da waɗanda suke ƙarƙashin gwamnatin sun zuba idanu suna kallo ba tare da yin komai ba. Wani ɓangare na saƙon ya kuma ce makomar ƙasar nan tana cikin hatsari, ƙasar da ta soma wargajewa, rashin tsaro da ake ci gaba da fuskanta wanda ba a magance ba ya bar baƙin ciki da ra'ayoyi masu haɗari akan cewa waɗanda suke da ikon tabbatar da tsaron ƙasar nan ko dai ba za su iya ba ko kuma ba sa son su sauke nauyin da ya rataya a wuyansu. Ƙungiyar Serap mai rajin yaƙi da cin hanci da rashawa ta gurfanar da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a gaban kuliya akan abin da ta kira da kasa bincikar ɓacewar wasu kuɗaɗe har sama da naira biliyan 3 da miliyan 836 da aka warewa a ɓangaren kiwon lafiya. A cikin sanarwar da ƙungiyar ta fitar ɗauke da sa hannun mataimakin shugaban Kolawole Oluwadare, ta ce ta shigar da ƙarar ne a babbar kotun Abuja, inda take neman kotun da ta tilastawa shugaban ƙasa binciken kuɗaɗen da suka ɓata da kuma magance matsalar rashawa a ma'aikatar lafiya da asibitocin tarayya da kuma hukumar da ke sanya idanu a kan abinci da magunguna ta ƙasar nan, wato NAFDAC. Shigar da ƙarar na zuwa ne a daidai lokacin da ake takaddama a kan ziyarar da shugaba Buhari ya yi zuwa London domin duba lafiyarsa na ta yau da kullum, a yayin da likitocin ƙasar nan ke yajin aiki a kan albashi da wasu haƙƙoƙinsu da ba a biya su ba. A yayin da a ɓangare ɗaya kuma wasu 'yan Najeriya mazauna Burtaniya suka gudanar da zanga-zangar adawa da ziyarar shugaban tare da yin kira a gare shi da ya koma gida domin gyara asibitocin ƙasar, inda suka yi ta tura masa ashariya, lamarin da ya janyo tofin alatsi ne ga waɗanda suka zagi shugaban ta kalmomi da ba su dace ba. To nan kuma gwamnatin tarayya ta jaddada aniyarta ta kammala aikin babbar hanyar Maiduguri zuwa Kano kan nan da watan 5 na shekarar 2021 da muke ciki. Babban sakatare a ma'aikatar ayyuka da gidaje ta tarayya, Babangida Hussaini, shine ya bayyana hakan a yayin rangadin duba yadda ayyukan ke gudana a kan manyan hanyoyin Kano zuwa Maiduguri da kuma Kano zuwa Kaduna zuwa Abuja. Babangida Hussaini, wanda ya bayyana gamsuwa da nagarta da kuma yadda ayyukan ke gudana, ya ba da tabbacin cewar za a kammala ragowar ɓangaren Wudil zuwa Gaya na aikin hanyar Maiduguri zuwa Kano kan nan da saukar damina. Ya kuma ja kunnen mutanen da ke gudanar da sana'o'i a gefen babbar hanyar da su daina yin duk wani abu da zai jawo lalacewar titin, inda ya ce ba za a lamunci yin hakan ba a nan gaba.
Mun je mun yi zagaye, mun ga titin Abuja Kaduna, wanda zuwa Abuja Kano Kaduna, mun ga alhamdulillah aiki na tafiya yadda ya kamata kamar yadda muka sa rai. Kuma kamar yadda ka sani, wannan titin titi ne wanda ya shafi ƙasar nan gabaki ɗaya. Kuma Kano ita ce wato kamar center ta kasuwanci. So dole kaya su tafi kudu, wasu su yo arewa. Don haka mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya umarci minista akan a mai da hankali wajen tabbatar da kammala aikin nan, kuma aiki ya tafi yadda ya kamata.
A nasa jawabin, ɗan kwangilar da ke gudanar da aikin hanyar Maiduguri zuwa Kano, Injiniya Muktar Ɗantata, ya ba da tabbacin kammala aikin a cikin lokaci, kasancewar ba sabon gwamnatin tarayya ko sisin kwabo.
Da farko muna yi wa babban sakatare barka da zuwa wannan aikin namu na Kano Maiduguri Section 1. Bayan haka aiki yana tafiya sosai. Insha Allah yanzu inda muka ɗauka shine wannan stretching daga Wudil zuwa Gaya. In Allah ya yarda nan da watanni kaɗan wannan section ɗin za a buɗe shi. Daga nan za ta zama cewa daga Kano zuwa Dutse akwai sabon titi dai at least guda ɗaya wanda mun gama 100%. Shi kuma ragowar project ɗin, in Allah ya yarda, kamar yadda Wannan gwamnatin ba ma binta kuɗi ko ɗaya. Duk certificate ɗin da muka yi an samu an biya mu. So in Allah ya yarda da wannan gudunmawa da suke ba mu, in Allah ya yarda mu ma za mu ƙara ƙwazo wajen cewa an gama aikin nan a lokaci.
Yajin aikin da uwar ƙungiyar likitoci masu neman ƙwarewa ta kira na tasiri a asibitocin gwamnati da dama da ke faɗin ƙasar nan. Kama daga jihar Ogun zuwa Delta da Kaduna, yajin aikin ya kawo cikas ga ayyuka a asibitocin gwamnati. Likitoci a wasu asibitoci da ke jihar Lagos su ma sun amsa kiran da uwar ƙungiyar ta NARD ta yi masu. Shugaban ƙungiyar likitoci masu neman ƙwarewa a asibitin gwamnati na jihar Lagos wato LUTH da ke Lagos, Dr. Oluwafemi Hassan ya ce likitocin za su koma bakin aiki ne idan har gwamnati ta biya musu bukatunsu. Ya kuma ce shugabannin ƙungiyar za su ci gaba da tattaunawa da gwamnatin ƙasar nan a ranar Talata bayan kammala hutun Ista. A nan kuma hukumar daƙile yaduwar cututtuka ta Najeriya NCDC ta ce an samu ƙarin mutum 50 daga jihohi shida da suka kamu da cutar corona a ƙasar nan a ranar Asabar. Sa'an nan an sallami mutum 18 bayan da suka warke daga cutar. A bisa sabbin alƙaluman na hukumar, a wannan rana Lagos ce ke kan gaba a yawan waɗanda suka kamu da cutar a ƙasar nan da mutum 27. Alƙaluman hukumar sun kuma nuna cewa an samu mutane 11 a jihar Filato da gwajin da aka yi musu ya nuna cewa sun kamu, abin da ke nufi da cewa jihar ce ta biyu a wannan rana. A jihar Bayelsa an samu mutane bakwai, a yayin da Gombe aka samu uku, a Nasarawa da Ekiti mutum ɗaya-ɗaya aka samu a kowace daga cikinsu. Zuwa yanzu dai adadin waɗanda suka kamu da cutar a Najeriya jimlatan ya kai mutum 163,113, ko da yake daga cikinsu an sallami mutum 151,853, sai kuma wasu mutum 2,058 da suka mutu. To da wannan shirin namu zai dakata, alabashi bayan dawo mu daga takaitaccen hutu za mu ɗora da ƙarin wasu labaran. Ku biyo mu. To barkan ku da jimirin kallo da sauraron mu. Yanzu kuma wato barkanmu da dawa, akwai ƙarin bayani game da manyan labaranmu da ma wasu a shafinmu na yanar gizo channelstv.com. Ku biyo mu domin kallon tashar talabijin ta Channels kai tsaye a shafin sada zumunta na YouTube da sauran shafukan sada zumunta ta hanyar amfani da wayoyinku na hannu. Ko kuma ku sauke manhajar mu ta Channels TV wacce aka tsara domin wayoyin naku na hannu ƙirar Android ko iOS daga rumbunan wayoyin na adana bayanai. Da zarar kun sauke wannan manhaja ta Channels TV ko Channels 24, babu shakka za ku ci gaba da samun labarai da ɗumi su a tafukan hannunku. Haka kuma an tsara manhajar mu ta shaidun gani da ido domin ku riƙa aiko mana da hotuna ko bidiyo ko kuma labaran da ke faruwa a yankunan da kuke. Da zarar kun sauke wannan manhaja sai ku dangwale ta da ɗan yatsa, sannan ku shafi kanta, nan take kuma za ta buɗe muku wani jadawali. Daga nan kuma sai ku bi ƙa'idojin da aka zayyana domin aiko mana da saƙonni. Sai mun ji daga gare ku. To nan kuma shirin namu zai ɗora inda asusun ajiyar ƙetare, wato asusun ajiyar Najeriya da ke ƙetare ya samu ƙaruwa ta dala miliyan 404 a cikin makonni biyu, inda a halin yanzu ya kai dala biliyan 34 da miliyan 820 a kiyasin ranar 31 ga watan Maris na shekarar 2021 da muke ciki. Kamar yadda alƙalaman babban bankin Najeriya CBN suka bayyana, hakan dai na nufin cewa an samu karuwar kaso 1.2 cikin 100 idan aka kwatanta da dala biliyan 34 da miliyan 417 da ake da su a ranar 18 ga watan Maris. Wannan karuwa ba ta rasa nasaba da tashin farashin gangar ɗanyen mai mai samfurin Brent a kasuwannin duniya, wanda ya ci gaba da kasancewa a kan dala 60 kowace ganga. Wannan ya zarta hasashen dala 40 na farashin da aka gina kasafin kuɗin shekarar 2021 a kai ta dala 20. Duk da haka dai masu fashin baki sun bayyana cewa Najeriya na ci gaba da fuskantar matsin tattalin arziki wanda ke saka masa wato ke sanya masu zuba jari a cikin fargaba ta zuba jarinsu a Najeriya. Alƙaluman ƙididdigar kamfanin Fitch na baya-bayan nan dai sun yi hasashen cewa kuɗaɗen ajiyar ƙetare na Najeriya za su karu zuwa dala biliyan 42 a shekarar 2021 da muke ciki.
A nan kuma ministocin harkokin wajen ƙasashen Habasha da Masar da kuma Sudan sun shiga sabon zagaye na tattaunawa akan laliban mafitar warware takaddamar da suka share shekaru suna yi akan shirin ƙasar Habasha na gina madatsar ruwa akan kogin Nilu. Taron da ƙasashen suka soma a ranar Asabar zai shafe kwanaki 3 yana gudana a Kinshasa, babban birnin Jamhuriyar Demokradiyyar Congo, wacce ke riƙe da jagorancin karba-karba na ƙungiyar haɗin kan ƙasashen Afirka ta AU. A ranar Talatar makon jiya shugaban Masar Abdel Fattah al-Sisi ya gargaɗin cewa shirin Habasha na gina madatsar ruwa a kan kogin Nilu barazana ce babba da za ta haifar da tashin hankula a ɗaukacin yankuna bakwai da ke zagaye da kogin na Nilu, wanda akalla ƙasashe 10 ke amfani da shi. Gwamnatin Habasha dai na kare shirinta na gina madatsar ruwan da cewa zai samar da hasken lantarki ga al'ummata miliyan 110. Sai dai Masar, wacce ta dogara a kan kogin na Nilu da wajen samun ruwan sha da noman rani, na kallon gina dam ɗin a matsayin babbar barazana. Ita ma dai Sudan na adawa da shirin na Habasha saboda barazanar da hakan ke yi wa nata madatsun ruwan da ke amfani da kogin. Kawo yanzu dai an shafe kusan shekaru 10 ana sa'insa tsakanin Masar da Sudan da kuma Habasha dangane da shirinta na gina madatsar ruwan akan kogin Nilu. Haka zalika duk yunkurin sulhun da aka yi ya gaza kawo ƙarshen takaddamar da ƙasashen ke yi. To daga ƙetare kuma, gwamnatin Chadi ta sanar da tsare wasu sojojinta da ake zargi da yi wa wasu mata aƙalla uku fyaɗe a jamhuriyar Nijar, ko da yake bata bayyana adadin sojojin ba. Kamfanin dillancin labarai na Reuters ya ruwaito ma'aikatar harkokin wajen ƙasar ta Chadi na cewa za a hukunta jami'an bisa laifin da suka aikata da kuma neman ɓata sunan sojin ƙasar. A ranar Juma'a da ta gabata hukumar kare haƙƙin bil'adama ta Nijar ta buƙaci da a gudanar da bincike akan zargin da ake yi wa sojojin Chadin na yi wa wasu mata fyaɗe, ciki kuwa har da wata yarinya mai shekara 11. Dakarun Chadin da ake zargi na sun isa jamhuriyar Nijar ne inda suke taimakawa wajen yaƙi da 'yan ta'adda. Rahoton ya ce adadin matan da aka ci zarafin nasu ya zarce wanda ya bayyana. Sai dai mafi akasarinsu sun ƙi su bayyana kawunansu saboda fargabar fuskantar tsangwama. Haka zalika akwai wasu matan akalla biyar da dakarun na Chadi suka yi yunkurin yi wa fyaɗe amma suka samu sa'ar tserewa. A cikin watan Fabrairun da ya gabata, Chadi ta aike da dakarunta su 1,200 zuwa yankunan da ke kan iyakokin Nijar, Mali da Burkina Faso domin ƙara ƙarfi ga sojojin Faransa su 5,100 da haɗin gwiwar dakarun sauran ƙasashen da ke yaƙar ƙungiyoyin mayaƙa masu alaƙa da Al-Ƙa'ida. A nan kuma akalla mutum 100 da guda ɗaya ne suka mutu bayan wata ambaliyar ruwa da ta zabtare laka suka auka wa Indonesia da yankin East Timor a ranar Lahadi. Ruwan saman kamar da bakin kwarya ya yi sanadin rushewar gidaje da dama a makwabciyar ƙasar da ke kudu maso gabashin Asiya, inda ruwan ya riƙa tumbatsa a koguna, lamarin da ya sanya ruwan ya malala a cikin gidaje ya cinye su. Wuraren da ambaliyar ta shafa sun hada da tun daga tsibirin Flores da ke gabashin Indonesia zuwa yankin East Timor. A ƙasar Indonesia kaɗai mutane 80 sun mutu a yayin da da dama suka ɓata. Hukumomi sun yi gargaɗin cewa alƙaluman waɗanda suka mutu za su iya fin haka. Hukumomi sun ce mutane da dama na binne a ƙarƙashin ƙasa sakamakon gine-ginen da suka rufta a kansu, ko da yake ana ta ƙoƙarin fito da su. Allah kyauta. To a nan kuma daga fagen wasanni, an ci tarar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Katsina United da ke wato an ci ta tarar kuɗi da suka kai naira miliyan 1 domin gaza bayar da kariya ga tawagar alƙalan wasa. Hakan dai ya biyo bayan rashin ɗa'ar da ake zargin magoya bayan ƙungiyar da yi a yayin wasanta da Kwara United da aka ci Katsinan ci 2-1 har gida. Cikin wani mako, wato a cikin wani saƙon Twitter, hukumar shirya gasar Premier ta Najeriya ta bayyana cewa an kama wani daga cikin manyan ƙungiyar da ake zargi da jifan alkalin wasa da kujera a sa'ilin da yake shiga ɗakin sauya kaya. Hakan ta sanya aka ci ƙungiyar taron naira 250,000 a matsayin diya ga alkalin wasan.
An kuma ƙara cin ƙungiyar tarar naira miliyan 1 saboda kasa samar da cikakken tsaro ga kulob ɗin da ya ziyarce ta har gida. An ƙara neman ta biya naira 500,000 saboda gaza shawo kan rashin ɗa'ar da aka yi a filin wasa wanda ya janyo tsayar da wasan baki ɗaya. Katsina United za ta ci gaba da buga wasa ba tare da 'yan kallo ba, wanda za su shiga filin wasa na Muhammadu Dikko daga shugabannin wasan sai ma na ƙungiyoyin biyu. Waɗanda suka ji wa alƙalin wasa rauni an kama su kuma za a gurfanar da su a gaban kuliya. Katsina United na da damar ɗaukaka ƙara a cikin kwanaki 2 kacal kamar yadda sanarwar hukumar ta bayyana. A nan kuma ɗan wasan gaba na ƙasar Brazil Neymar mai shekaru 29 ya amince da ya tsawaita kwantaraginsa a Paris Saint-Germain ya zuwa shekarar 2026. Don haka yanzu ƙungiyar ta Faransa ta mayar da hankali wajen sabunta kwangilar Kylian Mbappe mai shekaru 22. A cewar jaridar Telefoot, kuɗin sayan ɗan wasan Borussia Dortmund Erling Braut Haaland zai iya ƙaruwa da Euro miliyan 40 saboda wakilinsa Mino Raiola da mahaifinsa Alf Inge suna so a baiwa kowannensu Euro miliyan 20 a matsayin la'ada a wani ɓangare na yarjejeniyar sayar da shi, a cewar da jaridar Marca. Haka zalika akwai kuɗin darajar ɗan wasa da ke kan Haaland wanda ya kai Euro miliyan 75 da za a tilasta ƙungiyar da za ta saye shi ta biya idan ya kai shekara mai zuwa, amma zai iya barin Dortmund da bazaran nan a yayin da ƙungiyar ta kasa katabus a gasar Bundesliga ko kuma idan ta kasa samun gurbin gasar zakarin nahiyar Turai, a cewar jaridar The Sun. To da kuma haka labaran suka kammala. A madadin dukkanin waɗanda suka taimaka gurin kawo muku su, ni Abubakar Salihu ke ce da ku wassalamu alaikum, mu ci gaba da kasancewa cikin ƙoshin lafiya.